Cewa inni ikhtabaitu. Kun ga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi fice cikin manzanni wanda kowa ya biya buƙata ta da addu'a, amma shi kuma ya aje don mu al'ummar shi. Wannan addu'ar ita ce lokacin da mutane za su shiga cikin halin kakanike a farfajiyar kiyama, tsayuwa da za a yi shekaru 40,000 ko 50,000, Allah bai ce ma kowa kala, sai ya gani duk wanda ka jin wata tsaya ce to a gane shi. Cit, ba a yi gaba ba a yi baya, wani zufa ga idon kafa, wani ga ƙwauri, wani ga gwiwa, wani ga ƙugu, wani zufa a wuya, wani ma zufa har baki ne ka shiga, yana shiga cikin ciki ne. Zuhan ya zama gulbi ga mutum, gwargwadon nauyin da mutum ya iske Allah, gwargwadon da zai haɗu da zuhan da tsananin sadda za a mai da rana daidai kuma ta zamo tazararta da mu mil guda ne. A yanzu birkice take, kuma akwai miliyo abin nan mils ɗin da sai dai a kaddara ce biliyoyin milamilai ko makamancin wannan. To za a mai da ita mil guda tsakaninmu da ita, kuma a mai da ita daidai. To a sannan ne kwakwalen mutane za su rinka tafasa, a rinka zufa, kowa ya rasa gaba ya rasa baya, sai an kai waɗannan shekaru 40,000 ko 50,000. To an kai ƙarshen su, to sannan ne Annabi ya ce wasu cikin mutane sai sashen musu da bi sashe, ce kai jama'a, ba ku ga halin da muke ciki ba? Ba mu zuwa mu nemi wanda zai roƙa muna Allah, Allah ya zo ya hisabi, ɗan wuta ya ta wuta, ɗan aljanna ya je aljanna. Ba magana aljanna kowa kai ba, jidalin da ake ciki kowa ya gwammace a hisabi, in ma wuta za ana a tahi da halin da ake ciki. To wannan lokacin ne zaɗa za a tashi, sai a ci to ai mu ta wurin Adamu, shine babanmu, sai a yi wuri nai, bai da abin da zai ce, ta kai ne yake, muna ta karatu zai kama ba shi muke ba yanzu. Ya ce ku ta yi wajen Nuhu alaihi salam, shine manzon Allah farko a doron ƙasa. A ta wurin Nuhu a faɗa mai abin da za a faɗa mai, ce ina, abin ya wuce ni, nafsi nafsi. Ya ce izhabu ila ghairi, izhabu ila Isa, ku ce a izhabu ila Musa, ku ce wuri a izhabu ila Ibrahim, ku je wurin Ibrahim. A zo wajen Annabi Ibrahim a ce mai kai ne maji daɗin Allah, Allah ya riƙe ka matsayin maji daɗin shi, dibi abin da kaza kaza, shi ma faɗi abin da ya ce ina, nafsi nafsi, ta kaina nike yi, izhabu ila gairi, ku je wajen wani na, izhabu ila Musa, ku ta wurin Musa. A zo wajen Musa alaihi salam a ce mai kai ne Allah ya magana da kai baka da baka, ba wani mai fassara, dibi halin da muke ciki, ka roƙa muna ubangijinka ya zo ya muna hisabi, kowa ya san matsayin shi. Ya ce nafsi nafsi, izhabu ila gairi. Bayan ya faɗi abin da zai faɗa uzuri ne, ya ce ku ta wurin Isa alaihi salatu wassalam. A zo wajen Isa a ce mai kai ne Allah ya halitta ba tare da uba ba, da kalmar kun fa yakunu, kaza kaza, dibi abin da muke ci kaza kaza. Manzo Allah ya ce Isa ba zai faɗi wani uzuri a wani laifi tsakanin shi da Allah, sai dai ya ce kawai ku je wajen wani na, ku ta wurin manzon Allah, ba ni iya. To an zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ka gaya mai ga halin da ake ciki, kai ne shugaban manzanni, kai ne kaza, kai ne kaza. Sai ya ce ma mutane ana laha, ana laha, ana laha. Ya ce ni na cancanci wannan matsayin, ni adda wannan matsayin. To sannan ne Annabi ya ce sai ya tashi daga inda yake, sai ya je ya yi sujada ƙarƙashin al'arshi na Allah maɗaukakin sarki. To a wannan lokacin Allah zai kimsa mai, zai mai ilhami, ya fahimtar da shi wasu kalmomin da an kiri Allah da su ko an roƙe shi da su, yana karɓawa kuma yana biyan buƙata. Annabin a duniya shi ma ce bai san kalmomin ba, yanzu da yake magana ce bai san su ba, sai an je kiyama. Amma dai Allah ya ga mai a kiyama za a sanar da shi su. To in ya rinka kiran Allah da waɗannan suna kalmomin, to sai Allah maɗaukin sarki ya ce ya Muhammad irfa ra'saka, ya Muhammad ka ɗaga kanka, sal tu'ta, roƙi abin da kake roƙo a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto a baka ceton. To sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya tashi sai ya ce ya Rabb ummati ummati, ya Ubangiji al'ummata al'ummata. Sannan da Allah maɗaukin sarki ya ce mai yau ba zan ɓanna mare game da al'ummarka ba, ka kwasa iya kwasa su wane wane wance wance a kai su aljanna ba hisabi. To ita ce addu'ar da ya ɓoye. Allah ya sanya mu cikin su.